To fa wata sabuwa yanzu-yanzun an tattauna da ɗan Ɗahiru Bauchi, Sheikh Ibrahim Ɗahiru Usman Bauchi, babban ɗan ɗansa wanda a halin yanzu shi ne ya gaje shi tare da kuma wani ƙaninsa guda ɗaya, inda ya ce lalle babban malamin addini Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya ɗora su a kan hanya mai kyau, inda ya koya musu karatun Alƙur'ani mai girma, sannan kuma ya koya musu yadda za su ci gaba da koyar da shi. Lalle Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya yi abu mai kyau a zamansa na duniya, domin ko wannan da kuke gani yanzu, wannan babban malamin addini Sheikh Ibrahim Ɗahiru Bauchi ba shi ne asalin babban ɗan ɗansa ba. Asalin babban ɗan ɗansa Allah ya mishi rasuwa tun a shekarun baya. To amma kuma ko wannan yanzu da kuke gani, lalle da ka gan shi kai ka san ba yaro ne ba, domin idan bai kai shekara 70 ba, to lalle ya ba shekaru 60 baya. Shi kan shi da ka gani tsufa ya riga ya kama shi. To barantana mahaifinsa, kuna ganin shi sai da ya kwashe shekaru 100 da wani abu a raye a faɗin wannan duniya. Sai dai wa'innan yara da ya mutu ya bar su, lalle muna fatan Allah ya yi musu albarka, sannan kuma Allah ya sa su gaji halin mahaifinsu 100% kamar yadda mahaifinsu ya taimaki al'umma sannan kuma ya kyautata musu. To Allah sa lalle su ma su gaje shi akan irin wannan aƙida tashi. Duk da dai duk koda wani lokaci zaka ga 'ya'yanka, koda wani lokaci irin aƙidar da ka koyar da su, to lalle ita ma irin wannan aƙidar ita za su tashi a kai. Kuma yanzu irin 'ya'yan da ya bari kusan kimanin 100 da jikokinsa da tattaɓa kunne, to lalle iya su kaɗai yanzu kafin a ce sun mutu sun bar duniya, to lalle za su amfanar da al'umma sosai. Dama kuma haka ake buƙata ko da wani lokaci, duk in ka samu 'ya'ya lalle ka tsaya ka ba su kula yadda ya kamata, amma ba irin abubuwan da yanzu mutanen mu suke yi ba. Sai ka ga mutum yana da 'ya'ya 10 amma ba ruwan shi da sun ci ko ba su ci ba, haka nan zai bar su kawai tafiyarsa, shi ta kanshi yake. Haka kuma za ga ya taso tare da wannan 'ya'ya, ba san darajar shi ba, ba kuma ba san mutuncin shi ba. To ko da wani lokaci, amma duk ɗan da yake tun yana ƙarami ka tsaya ka ba shi kula 100%, to lallai kai ma ko da Allah ya sa ka tsufa kamar yadda wannan babban malamin addini ya tsufa, wannan 'ya'ya lallai za su kula da kai, sannan kuma bayan mutuwanka za su ci gaba da yi maka addu'a. Amma idan ka taso lallai 'ya'yanka ba ruwanka da su, sun ci ba su ci ba, ba ruwanka da su, sun je makaranta ko su je ba, ba ruwanka da su. To lallai irin waɗannan 'ya'ya mafi yawanci za ga su ne ake cewa wani lokaci suna dukan iyayensu, domin na farko dama ba su riga suka san meye darajar iyayensu ba. Amma kamar yadda Sheikh Dahiru Usman Bauchi, lalle waɗannan yara tun suna ƙanana yake kula da su, ya ba su ci, ya ba su sa, sannan ya musu sutura, sun riga sun san daɗin mahaifinsu. Kaga lalle yanzu dole wannan rasuwa da mahaifinsa yi za su ja zafin wannan abun a ransa. Sai dai dama da yake Allah ya riga ya kaddara duk wani mai rai lalle mamaci ne, kuma babu wanda zai dawoma a bayan ƙasa. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shehi babban rashi ne, katanga wa duniya gaba ɗaya. Kamar yadda manzo Allah sallallahu yake cewa rashin malami da ɗayan aka rasa bai irin shehi. Hakika an yi asara, amma kuma alhamdulillah, saboda mutum ne wanda tun da ya taso ba a taɓa samun wani abu na daban. Mutum tun da ya taso cikin harkar Alkur'ani yake, har ya bar duniya cikin kiran Allah yake, har ran da zai bar duniya cikin kiran, don ana ganin har bayan sallar isha da sauran ƙarfinsa. Saboda haka babban rashi ne, amma sai a ce alhamdulillah, saboda amfanar da duniya da ya gaba ɗaya, yawan shigar da mutane musulunci, an shiga ɗariƙar Tijjaniya, an yi alheri da ga tafsirin nan da duk abubuwan da yake shi dai shehi wanda kana son alheri da duk alheri ya kawo mana shi. Muna roƙa masa Allah ya ƙara masa rahama, mu kuma jama'a Allah ya ba mu albarkacinsa. Ya tarbiyyantar da mu tarbiyya irin ta addini, kuma ya nuna mana cewa babba ya ji tausayin ƙarami, ƙarami kuma ya girmama babba. Kuma alhamdulillah duk haka muke gaba ɗayan mu da mu da almajiran shi. Alhamdulillah duk Allah ya mana wannan sutura, kuma mun gode wa Allah.
Shugaba ne na al'umma gabaki ɗaya. A kowane ɓangare akwai irin abin da ya koyar. Idan kana ɓangare ne na koyarwa, za ka koyi abubuwa da yawa daga gare shi. Idan kuma kana matsayi ne a matsayinka na shugaba, za ka koyi abubuwa da yawa daga gare shi. Idan kuma kana matsayi ne a matsayinka na dattijo, za ka koyi abubuwa da yawa daga wajen shi. Lamuran shi gabaki ɗaya na dattako ne. Yanda muka san shi, mun san shi ne mutum ne mai tausayi. Yana tausayin mu ƙwarai da gaske, yana nuna mana ƙauna. Kuma yayyin mu su in za su baka labari, za su nuna maka cewa akwai lokutan da ya zamanto mutum ne mai zafi akan tarbiyya, akan ba su horo.
Horon da ya ba su, su kuma sai suka koye, suka ba mu namu horon. Wanda baya wasa da shi, ko ya kake da shi, shine maganan karatu. Harkan karatu, za ka yi tafiya da shi a cikin mota. In za ku yi tafiyan kilomita daga nan ku tafi, mun taɓa tashi daga nan muka tafi Ilori. Daga Ilori aka yi waya ana neman shi a Sokoto. Washe gari muka jiyo. Ni da nake cikin motar ina karatu, ina ganin na karanta daga Bakar zuwa Nasi, bari in samu dan rufe idon yi bacci in huta. Sai ya buge ni, ci gaba da karatu. So wannan shine tarbiyyar da aka bamu.